Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kar ku manta ku rinka danna ƙararrawar sanarwa da kuma ainihin latsa alamar subscribe. A cikin wannan shiri namu insha Allahu za mu kawo muku bayani ne akan fa'idar wato ko amfanin sabara a jikin ɗan adam. Sabara wata ƙaramar bishiya ce sananniya a ƙasar Hausa da ma wasu sauran ƙasashen duniya. Tana da tarin ganye da ake wato da ke da launin kore a jikinta. Bishiya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunto zamanta a cikin daji, wacce ba ta tsiro a cikin gidaje ko cikin unguwanni, sai dai takan fito ne a cikin wuraren da ke da manyan duwatsu ko ƙungurmin daji ko muce jeji. Tun fil azal, sabara na ɗaya daga cikin itatuwa wato itatuwan da Hausawa ke amfani da ita a fannin maganin gargajiya don warkar da cututtuka masu ɗimbin yawa da suka fi dangantaka da ciwon daji ko na iska kamar yadda muka sani a al'adance. Wasu masana maganin gargajiya da ke a yankin Dogo da ke ƙasar Mali suna daga cikin waɗanda suka bankaɗo sirrin sabara ta fannin warkar da ciwon daji da wasu cututtukan da ke da nasaba da ciwon da Hausawa ke kira iska mai fakewa a cikin jiki, yana canza wato kamannin da zai iya matuƙar wato da yake canza kamannin da zai yi matuƙar wahala a iya magance shi ta amfani da maganin bature. Daga bisani sai wani rukunin wasu likitoci daga ƙasar Faransa suka shigo don tantance gaskiyar maganin da aka ce sabara na yi, wanda daga ƙarshe sun gano gaskiyar maganar cewa sabara na yaƙar ciwon daji. A harshen Faransa ana kiran sabara da Guerrier du Senegal. A lokuta da dama mutum zai haɗu da ciwo sai ya je ya yi faman wato ya yi ta faman bincike da kashe kuɗi da lokaci mai tsawo ana sayan magani kala-kala na bature ana sha don warkar da wani ciwo a jiki, amma kuma sai ciwon ya gagari magani. Daga bisani sai ka ga idan an dawo ga na gargajiya, cikin ikon Allah sai a dace. Dama ciwo da kuma magani faɗa suke yi da juna, duk wanda ya fi ƙarfin wani to shi zai yi nasara. A sanda ka sha magani za ka iya jin yanayin jikinka ya canza, kamar ka rinƙa jin zafin jiki ko ciwon kai da kasala da tashin zuciya, ko ka ji duk baka jin daɗin jikinka yadda ka saba ji. To a wannan halin maganin da ka sha ne ya wato maganin da ka sha ne ya tsunkuro maka da ciwon da ke a cikin jikinka don ya fito su fafata. Duk wanda ya fi ƙarfin wani shi zai mamaye jiki. Idan ka sha magani ka ji ba daɗi sai ka yi jifa da shi, to shi kenan ciwo ya sami mafuka kenan. Amma idan ka daure to za ka ji ciwon na lafawa, don maganin zai ci gaba da kashe waɗannan ƙwayoyin cuta har ya ga sun mutu. Sai dai a nan masu sauraro muna so ku fahimci cewa ba kowane ciwo ba ne ake shawa sabara. Akwai haɗari ka sha sabara a sanda baka san ainihin ciwon da ke damunka ba, domin takan iya tado maka da wani abu na daban. Ga kaɗan daga cikin amfanin sabara ga jikin ɗan adam. A ƙasar Hausa mata sukan yi amfani da ganyen sabara a sanda suka haihu, inda suke dake ganyenta su yi kunun gero suna sha don ƙara yawan ruwan nono da kuma inganta lafiyar jiki. Ana amfani da garin ganyen sabara don warkar da ciwon daji wato kansa a turance. Ganyen sabara na maganin kumburin ciki da ƙaiƙayin jiki. Ganyen sabara na maganin ƙurajen ƙazuwa da ƙurajen fuska masu ƙaiƙayi da kuma zafin jiki da ma na ciki. Ganyen sabara cikin yardar Allah na iya magance tarin asma da kuma tarin TB. Akan gauraya garin ganyen sabara da garin ɓawon bagaruwa don a yi maganin ƙuna a jiki. Akan haɗa wasu ganyayyakin itatuwa da ganyen sabara a tafasa ko a dake a mai da su gari don a iya warkar da basir.
Gudawa, cututtukan ciki, farfaɗiya, ciwon gaɓoɓin jiki, hawan jini, kuturta da dai sauransu. Akan yi amfani da ɗanyen ganyen sabara da na nunu sai a tafasa wajen, wato sai a tafasa. Macen da ke jego sai ta rinƙa surace da ruwan, hakan zai ba ta lafiya da ƙarfin sassan jiki da kuma rage kumburin ciki ko da ƙafafuwa da kuma ma jin ciwo bayan haihuwa. Macen da ke shayarwa za ta iya rinƙa shan kunun sabara don ta tsaftace nononta da ma ƙara yawan ruwan mama. Akan tafasa saiwar sabara sai a tace ruwan a sha da safe kafin a ci abinci don kashe tsutsar ciki. Ana tafasa saiwar sabara da kuma ƙirya sai a rinƙa zama a cikin ruwan don magance basir mai sa ƙaiƙayin dubura da ƙuraje da ga dubura, kai har ma da basir mai tsiro. Ana amfani da sabara don magance ƙurajen da suka ke a cikin baki ko harshe. Ana shan cokali ɗaya ƙarami na garin sabara a cikin nono sai a sha a sanda ake fama da ɗan kanoma. A nasu tsarin maganin gargajiyan Sudan sukan yi amfani da ganyen sabara su yi maganin ciwon suga. Sabara na maganin amosanin ka da kuma iskan da ke ma yawo a cikin jiki kamar tana. Ana tauna ɗanyen ganyen sabara a haɗiye ruwan don magance ƙuraje a cikin wuya ko ciwon maƙogwaro da jin zafin haɗiyar yawu. To masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da fa'idar sabara ga jikin ɗan adam daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya.